Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 5. Kan ajiye shiga juyawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take maimaitawa. Sada, Yasmin, Sada mai jin kanta. Wasu zafafan hawaye suka soma kwaranyowa daga idaniyarta mai rana ta yata. Hajji ta ce, ina Abba? Ina gida bai sani ba dai. Ina tausayin Abba, ina tausayin halin da zai shiga in ji mutuwar dan uwan shi. Ku kai ni gun Abba in faɗa mai Sada ya rasu. Ku kai ni in lallashi Abba. Ku kai ni in kasance da Abba a yayin da zai ji mutuwar dan uwan shi. Kuka sosai Hajji ke yi, Mira ta kamo hannun da suka fita daga gidan. Ji yake kan shi ya mai nauyi, ya kasa tuna komai tun bayan walimar da aka gudanar a Abba Furnitures. Ina ta son tuno wani abin amma ya kasa. To me zai tuna? Me yake yi a gidan Sada? Shi fa ya kasa tuna komai. Kururuwar Mira da ya ji a tsakar gida ya saka shi fita a guje. Ganin ba Mira kaɗai bace, har da Hajji da wasu matan, ya sa shi ƙarasawa gare su. Gaban shi na dukan uku uku. Da kyar bakin shi lalubo, me ya faru? Umma, me yasa kuke kuka? Hajji dai shahada ta ce, Abba, sai dai mu yi haƙuri. Allah ya masa da matarsa rasuwa sakamakon haɗarin mota da ya riske su a hanyar dawowa daga Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya dinga maimaitawa a ran shi. Sai wanda ya taɓa rashin ɗan uwa zai fuskanci halin da Abba ya shiga. Dama Sada ya tafiya ne? Tambayar da yake ta makan shi kenan. Har da Yasmin? Allah sarki Z. Sai da ya tsage ta kukan ya ce, ina gawar? Mira na kuka munafunci ta ce, an tafi a ɗauko su. Miƙewa Abba kawai ya shiga toilet. Bayan an kawo gawawwakin, Abba ya tsira mu gawar ido yana kuka. Ya kasa shaida ɗan uwan shi ko matar shi. Bayan Hajji ta gama musu addu'a ta ce, Abba, mutane suna jira, kamata ya kai su gidansu na gaskiya. In ya so in ka dawo sai ka kira mahaifin Yasmin ka shaida musu rasuwar. Hawayen shi ya share ya miƙe zumbar. Kamar yadda ake yi, nan naɗe su kawai aka yi alkafani ba tare da wanka ba saboda ƙonewa suka yi. An fi so a rufe sakan ba tare da wankan gawa ba. Aka ɗauki gawawwakin nan aka tafi da su makabartar ƙasar layinsa a ƙafa. Mutane sun zo da yawa, manyan mutane, 'yan kasuwa da dai sauransu. Haka aka rufe su kamar yadda addini ya tanada, sannan aka dawo gida aka cigaba da zaman karɓar gaisuwa. Kafin kwana 2 mutuwa Alhaji Sada da matar Yasmin ya zaga ƙasa ga baki ɗaya. Dan babban mutum ne wanda ake damawa da shi a ƙasar mu Najeriya. Sai cincirin dan zuwa gaisuwa ake yi. Manyan mutane suna ta zuwa ma iyalan Sada Abu gaisuwa. Kowa ya zo sai ya tausaya ma Abba dan cikin yini ɗaya ya zabge ya je me. Su Mira kamar da gaske ana ta karɓar gaisuwa. Ta ranar rasuwar, Abba ya kira can gidan su Yasmin ta landline ya sanar da su rasuwar. Washe gari suka zo aka yi ma juna gaisuwa, yau kuma suka juya Yola don karɓar gaisuwa, su ma suna zaman makoki. Wannan kenan. Lagos, Nigeria. Bayan barin su gida, tiket ɗin jirgi suka siya na Lagos. Ko da suka zo wani katafaren hotel suka je, kwanan su ɗaya. A hali yanzu duk wata damuwar su ta janye kamar an ɗage su daga kaya. Ba sa jin komai, ba sa tuna gida. Sun ji kawai sun gaji da gida ne, shi yasa kawai suke son canja muhalli. To ina suka dosa? Tambayar da Sade ke yi a zuciyarsa kenan. Dan shi ya kagara ya bar ƙasar nan. Duk wani numfashin da yake furzawa a Najeriya ji yake kamar ana sassaƙe shi. Yasmin na kwance kan gadon hotel tana kallon TV tashar B4U kamar ba ta da wata matsala. Sade ya fito daga toilet ya kwanta kusa da ita. Yasmin nan kina son India, kina ta kallon ki. Murmushi dai ta ce, ina son Indian film, ban gajiya da kallon su. Wani dan guntun tunani Sade yayi, inda bai san zama a Najeriya gwara su can nesa, irin Asiya ɗin nan. Bari dai ya shawarci Yasmin. Ya ce, ya kike gani idan muka koma India? Cikin ɗauki ta ce, wallahi zan ji daɗi. Suka yi dariya. To shikenan, haka za a yi. Ta tashi da ɗauki suka fita don fara shirin tafiya India. Ba kamar yanzu ba ne da ake shan wahalar visa da wasu abubuwan. Nan da nan suka samu tiket ɗin Egypt Air, wanda zai sada su da ƙasar Egypt kafin su wuce India. Tafiyar ta kasance gobe, kawai sai Yasmin ta kasa bacci da daddare, zuciyarta na mata nauyi. Ta da Sada ta yi tashi ya ce, Yasmin, lafiya? Ta ɗan matse kwalla ta ce, Papi zai fa, ya za mu tafi mu bar shi? Na tsani garin nan, mu je Kano mu ɗauko shi mana. Sade ya tashi zaune, ya ce, Yasmin na, ba mun gama maganar Zaid ba? Ba yana makaranta ba, so yake mu datse mishi karatun shi? Za mu dawo mu tafi da shi idan sun yi hutu. Abba da Mira za su kula da shi. Sai ma fi jin daɗin zama da su, ga Zainima ga Abdulmajid. Kar ki damu. Za mu dawo mu ɗauke shi, kin ji? Shiru ta dan ta kasa yi masa gaddama, ta koma ta kwanta. Washe gari suka bar ƙasar, suna barin ta zuciyarsu ta yi musu nauyi. Ji suka yi kamar an kawo boda an saka tsakaninsu da Najeriya. New Delhi, India. Ƙasar ta burge su sosai, tun a cikin jirgi suka haɗu da wasu iyalai Indiyawa suna fira jefi-jefi da Turanci. Inda Sada ke shaida musu su baƙi ne suna son gida. Haka ɗan self content. Mutumin ya shaida musu shi dillali ne, yana bada hayar gidaje yana kuma sai da gida. Sada ya ce yana so ya sayi gida. Mutumin ya ce bari su isa sai ya kai su yi magana sosai. Suna isa suka tsaya a restaurant suka ci abinci. Kafin dillalin Vikash Joshi da matar shi suka shiga nuna musu gidaje da kuɗaɗen gidan a laptop. Nan dai Sada da Yasmin suka ga wani gida a Sarita Vihar wanda ya fi sauran sauƙin kuɗi. Za mu iya rayuwa a nan. Za mu iya fara sabuwar rayuwa a nan. Yasmin ta jinjina kai. Suka yi ciniki inda Vikash ya sanar da su cewa suna iya biyan kuɗin rabi-rabi har tsawon shekara 3. Nan da nan Sada ya bada kaɗan daga cikin kuɗin in dollars kafin suka kai shi gurin canza kuɗi daga dala zuwa rufi.
Suka shiga taxi suka nufi Sirita Bihar, can tsakiyar gari unguwar take. Sun daɗe suna tafiya kafin suka iso gidan. Unguwa ce shiru-shiru. Ba za a ce unguwar ta masu kuɗi ba, don locust ce. Komai ya ji a gidan sai dai ya yi ƙura, Vikash ya shaida mai. Akwai yaran unguwa da ya fita zai gansu ya sa su taya shi ya ba su rufi 50. Ya ce to shikenan. Za su tafi Sada yake ce mai Vikash yana son ya fara aiki. Dan ya buƙaci ganin takardun shi dan ya yaba da Sada. Da sauri ya ɗauko mai, ya dudduba ya ce gobe zai zo ya ɗauke shi su je gun aikin. Zai taimaka mai. Sosai suka yi taimaka Vikash da matar shi godiya suka rabu. Yasmin ta ce suna da kirki, na ta za su yi mana ƙabilanci. Dan na ji ana cewa ba sa son baƙar fata. Sadi dariya ya ce, to ke baƙar fata ce kina ganin ki ja dukkin saje da Indiyawa? Dariya ta sosai ta ce Allah dai ya taimake mu ka samu aikin nan. Ni ma da zaka bani da na nemi aikin. Kallon ta yi sosai son tana shiga shi. Ya ce duk abin da yake so haka za yi in har za a dace. Na amince ki fara aiki. Da sauri ta rungume shi tana murna. Fita Sadi ya ce bari nemi wanda za su taya ni gyaran gida. Yana fita ya ga wasu yara suna wasan ƙwallo. Dani ya fito su, su biyu ne maza matasa ba za su wuce shekaru 18 ba. Dama sun ga wuce wasu a motar Bikash sa, sun san sabbin shiga ne. Sadi ce ina son ku taimaka min gyara gidana ne. Duk suka yi dariya. Ɗayan ya ce no English, Hindi Hindi. Sadi ya dafe kai ya ja hannun suka shiga gidan. Yi musu nuni da gyaran gidan. Wanda ya fi ɗan wayewa ya ce sweeping? Da sauri Sadi ya ɗaga kai ya ce yes, sweeping. Ɗayan da ya lura ba Indiyawa bane ya girgiza kai ya ce ma ɗayan su tafi kawai, 'yan Pakistan ne. Musulmai ne, su tafi kar su taya su komai. Ɗayan ya girgiza kai ya ce ba wani abu, su taya su kawai. Ɗayan ya girgiza kai ya wuce ba ɗayan a ciki. Ɗayan ya kalli sai Yasmin ya ce ek minute, ya fita. Sadi ya kalli Yasmin ya ce to fa me hakan yake nufi? Yasmin ta ce na dai ji wannan ya ce minti 1. Kafin ka ce wani abu sai gashi ya shigo da tsintsiya da bokiti da sabulu na ruwa. Ya kutsa kai cikin gidan. Su kuma suka zauna a ƙasan bishiya. Yasmin ta ce ina ganin kamar ɗayan ya ce ba zai yi ba ne, don na ga wani kallon da yake mana. Sadi ya ce ai ko zama wannan alheri sosai. Yaron ya daɗe yana aiki, ya shiga nan ya gyara ya wanke can, komai sai da ya gyara. Aiki da ya yi ba ha'inci. Ya fito ya musu nuni da ya gama. Suka leƙa suka ga komai yana shining. Sadi ya ji daɗi sosai, ya buɗe wallet ya ciro rufi 200 ya bashi. Rufi 200 daidai take da naira 1000 a kuɗin Najeriya. Sosai ɗan saurayin ya ji daɗi, daga yadda yake zaka san ya ji daɗi. Bai iya cewa komai ba sai thank you, thank you. Yasmin ta yi murmushi ta ce da Sada, bari ga kuna iya Indiyanci? Ta kalli saurayin ta ce, Apka naam kya hai, ya sunanka? Da murna ya ce, Mera naam Vijay, sunana Vijay. Na ya shiga rattabo zantuttuka da Indiyanci. Su ko sai dariya suke ta yi. Vijay ya raka su kasuwa suka siyayyan abubuwan buƙatar na abinci da sauransu. Washe gari Vikash ya zo ya tafi da Sada ma'aikatarsu, cikin ikon Allah aka ɗauke shi aiki. Vikash yake tambayar shi ita Yasmin ba za ta fara aiki ba, wasu a ƙasar mata ba sa aiki. Sada ya ce suna yi, in sun ɗan nutsi ita ma za ta nemi aiki. Ya ce me take iya yi? Sada ya ce ai ta yi karatun lafiya. Vikash ya ce wow, ai ko zai kai ta wani asibiti mai zaman kansa. Idan sun mata interview za su iya ɗaukar ta aiki. Ko da ya gaya mai Yasmin yadda suka yi da Vikash ta ji daɗi sosai. Washe gari Vikash ya zo ya ɗauke su suka tafi Indraprastha Apollo Hospital da yake a Nasari ta Bihar. Bayan wani dogon bayani da wasu abubuwa aka ɗauki Yasmin aiki a asibitin. Tun daga ranar da suka dawo unguwar kullum Vijay sai ya zo ya ce room sweep, sai dai su yi dariya. In akwai wani aiki sai Sada ya bashi ko wanki ko makamancin haka, har suka fara sabawa duk da ba wani fahimtar juna suke yi ba. In ta dafa abinci tana zuba mishi ya ci. Haka Yasmin da Sada suka fara sabuwar rayuwa ba tare da damuwa ba ko matsi. Bayan wata 2, Kano, Najeriya. Yau Asabar, yau NHIG ke hutu. Alhaji Abba Abu da matar shi da Zainimu ne suka zo kasan Gwarzo ɗaukan sa Abdulmajid. Da gudu suka rugo suka rungume Alhaji Abba kafin suka rungume Mairo. Sai dai ɗauki Zainimu da take ta tsalle tana faɗin Zaid, Zaid, ko kallon Abdul bata yi ba. Abin da ya ƙona ran Mairo kenan. Wai dan me Zainima za ta fi murna da ganin Zaid ba yayin ta Abdul ba? Alhaji Abba ya dariya ya ce, "Ah, Zainima baki manta Zaidin ki ba? To ku shiga mota mu tafi gida." Bayan suka jakankunan su cikin boot suka shige mota suka nufi gida. Murna gun Zaid da ya ga an doso gate ɗin gidansu ya kagare ga mamun shi da baban shi. Alhaji Abba na yin fakin zai ya buɗe murfin motar yana dariya. Ya sa gudu yana kwala kiran mama, baba, mun dawo. Abdul ma ya rufa mai baya da gudu. Gaban Alhaji Abba ya faɗi yana tunanin ta yadda zai sanar da ɗan ƙaramin yaron na rasuwar mahaifin shi. Tsayawa yana tunani ya kasa shiga ciki. Mai ko taɓi baki ta shige ciki. Kowane ɗaki da saƙo na cikin gidan Zaid ya bincika amma wayan. Ina maman shi ko suna gidan kaka Hajiya ne? A falo ya iske Mero ya ƙara sabon da ya ce mama, ina mama na da babana? A taƙaice ta ce sun mutu. Ido ya fito, Zaid na da wayo. Haba ɗan JS1 ai ya san mutuwa ko? Cikin firgici da tsoro ya ce, mama dan Allah ki haƙuri, suna ina ko sun yi tafiya ne? Ihu ta daka mai ta ce, a ce suka bani? Na ce maka sun mutu ko? Ko baka san mutuwa ba? Hawa yake zuba idan shi kanshi na juyawa. Maman shi ta mutu. Abdulmajid ma ya fara kuka, Alhaji Abba ya shigo. Da sauri sai ya ƙara sabon shi ce baba Abba, wai babana ya mutu. Da sauri Alhaji Abba ya kalli Mero ya ce, haba Mero, yanzu da ke gaya mai mutuwan nan? Yaro ne fa ƙarami. Tsawa ta mai ta ce yi min shiru.
Ko ba su mutu ba ne, ɓoye-ɓoyen na me? Gara a gaya mishi ya sani tun wuri. Alhaji Abba ya fara hawaye ya ce, ba dai ta hanyar nan ya kamata ya sani ba. Ta ce, na je na gaya mai dan ma ban gaya mai ta irin hanyar da suka mutu ba. Tambayar da Zaid ya mata ne ya ba su mamaki, ita dai ta san Zaid ya san ba ta san shi, ba ta san Yasmin. Ta tsane su duka, amma ba ta taɓa zaton wayan shi ya kai ga yi mata irin wannan tambayar ba. Kallon ta yi ido tsaye ya ce, ke kika kashe su ko? Tamkar sauka ara da haka Mira ta ji abin, haka kurum ta ji tsoro ya kama ta. Yaro ƙarami kamar Zaid ya sa ta fargaba a karo na farko. Baba Abba ya ce, Zaid, kar ka ce haka, ka bari ka ji ni ne babanka, Maryam ita ce mamanka yanzu. Abdulmajid kuma yayanka, Zainima kanwarka. Kan ƙara jin maganan nan a bakinka. Kuka yake yi sosai, Abdulmajid ya matso kusa da shi yana share mai hawaye. Zai sa dukkan hannayen shi ya ture Abdulmajid ya faɗi ƙasa warwas. Mamanka ta kashe min mama, ni ma sai na kashe ta in na girma. Kuma wannan gidana ne, sai na kore ku duka. Ba na son ku fita ku bar min gidan babana. Allah sai ya saka ku a wuta dukkan ku. Alhaji Abba daka mai tsawa ya ce, Zaid, kamar shiru, baka da hankali ne? Wa ya ce maka mu muka kashe su? Baka san kowa zai mutu ba? Lokacin su ne, ni ma da na ji rasuwar sai da na shiga irin tashin hankalin da ka shiga. Na san kai yaro ne ba za ka fahimta ba, amma Baba Abba yana tare da kai kaji. Da ƙarfi zai ce, na tsane ku dukanku. Ya ruka da gudu ya shige cikin ɗakin sa yana tanna jamlock ya faɗa kan gado yana kuka mai tsumarai. Mama, baba, ku dawo. Allah ka dawo da su, Allah ka dawo musu da ransu. Allah ba zan iya rayuwa babu su ba. Allah ni ma ka kashe ni. Haka yake ta faɗa har bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Hankalin mai ya ƙololuwa gun tashi, ta rasa ya za ta yi. Nan da nan ta kira Hajiya Aliya ta landline ɗin gida. Ta ce mata akwai matsala. Hajiya Aliya ta sanar da ita za ta zo bayan la'asar. Ba zaman lafiya cikin gidan, gida kamar gidan renon yara. Kuka Zanima da Abdulmajid ke yi, tunda suka ga Zaid na kuka su ma suke ta kuka. Hankalin Abdulmajid ya tashi, Allah ya ɗora mai son Zaid. Haka ya cin abinci gashi yana jin yunwa. Shi sai an buɗe ƙofa ya shiga gurin Zaid. Kuka sosai suke ta yi. Da abin yi mai yawa sai ta sa caza fanka ta zane Zanima da Abdulmajid kafin suka yi shiru, suka yi baccin dole. Tun da ya tashi daga bacci yake jin yunwa, rabon shi da abinci tun wanda ya ci a school ƙarfe 9 na safe. Gashi yanzu 4 ta wuce. Buɗe ƙofar ɗakin yayi zai je kicin, ya ji magana ƙasa-ƙasa a ɗakin maman shi. Cikin san ɗaya ƙarasa ya ji me ake cewa. Yanda Allah ya rufa min asiri dan uban yaran nan so yake tona min asiri. Insha Allah na gama da Sara da Yasmin kenan har abada, sun tafi kenan. Aliya ta ce amma da mamaki. Wai haka kurmi tambaye ki kika kashe su? Ko kin taɓa gwada kashe su ne a gaban shi? Wallahi Aliya, yanda kika ji haka ni ma na ji ban taɓa ba, ni ma ya ban mamaki. Aliya ta ce gaskiya akwai matsala, yaron nan zai baki matsala nan gaba. Tunda kika ji ya fara ikirarin in ya girma zai kashe ku nan gidan babansa ne waye waye, wata rana allura za ta iya tono garma. Gwara tun wuri ki san na yi. Mira ta ce wallahi na tsorata, yaro ya rigiza min gida. Sai da na zane su Abdul kafin suka sama min lafiya suka yi baccin dole. Abba ku tausayin yaron ya sa shi fita, ban sanya zan yi ba. Aliya ya zan yi? Ta ce kawai ki murƙushe shege cikin dare ko kuma mu je gun malam ya baki maganin da zai shege shi. Bai tsaya karasa jin me suke cewa bai fara ja da baya da baya. Duk da wasu kalmomin sun mai girma hakan bai hana shi fahimtar komai ba. Wato sun kashe iyayen shi ma za su kashe shi kenan. Dole ya ceci kanshi. A hankali ya shiga ɗakin Baba Abba ya kuci sa a wallet ɗin shi na kan dressing mirror. Buɗewa ya cire kuɗin da ke ciki duka ya sa aljihu. Da sauri ya fice daga gidan a guje yana gudu yana waigen bayan shi. Yanayin unguwar shiru ko yana cikin gidan shi sai da ya gudu mai nisa kafin ya samu mashin. Mai mashin ya kalle shi ya ce ina za ka? Inda zan bar gari. Mai mashin ɗin ya ce kana da kuɗi? Zai buɗe aljihunsa ya ce ga su nan. Ganin yawan kuɗin ne mai mashin ɗin ya waiga gefe ya ga babu mai kallon shi ya fisge duk kuɗin ya burka mashin ɗinsa ya ce yaro koma gida. Zai na kallo mai mashin ɗin ya gudu. Zai sake fashewa da kuka, mutane ba imani. Haka ya ci gaba da tafiya yana kuka baya sanin inda yake jefa kafar shi. Ga wata uba yunwa da yake ji har ya fito bakin titi. Har bayan sallar magariba zai na tafiya da ya ga jiri na ɗiban shi ya samu guri ya zauna. Daga nesa ya hangi wani mutum mai kama da baban shi ya fito daga supermarket ɗin da a zahiri na baban shi ne. Sai yanzu ya gani san tafiyar da ya yi. Cikin zafin nama ya tunkari mutumin da yake ƙoƙarin sa ledoji a cikin mota. Zai faɗa kan kafan mutumin. A firgice mutumin ya dago yana cewa lafiya yaro? Baki bushe zai ce babana. Daidai da ɗugowar hawayen mutumin a ran shi yana maimaita kalmar babana. Zai karasa maganar ta sarƙe mai a baki. Ka taimake ni. Lu jiri ya ɗibi Zaid ya faɗi ƙasa sumamme. Da sauri mutumin ya ƙaraso gurin Zaid tare da faɗin ya salam. Wai ga wai gefe ya ga kowa na ta kanshi dan dare ya so mai. Da sauri ya cicciɓi Zaid ya saka a mota. Ya shiga motar shi sai wani asibiti mai suna Garkuwa Clinic. Nurse suka shiga da Zaid nan da aka so mu taimaka mai. Bayan wasu lokuta dakta ya fito ya samu mutumin zaune daga waje. Ya ce kwantar da hankalinka. Stress ne mai yaron yawa. Mun saka mishi drip. Alhaji ya sauke da nauyi ajiyar zuciya ya ce alhamdulillah. Lura ya da wallet ɗin shi a buɗe kuma a ƙasa, da mamaki ya ƙarasa ya ɗauka, bayan ba ko sisi. Yana da tabbacin akwai kuɗi a cikin wallet ɗin nan. Kuɗi ne ku da suka zarce 7,000. Abin da mamaki, Ummi Raina fa ya ce, Maryam, wa ya shigo min ɗaki, ban ga kuɗi na ba. Ta ce ka dai duba, wa zai shiga maka ɗaki? Duk muna nan. Sharewa kawai idan ya san kuɗin na cikin wallet ɗin tabbas ɗaukar kuɗin aka yi. Wa ya ɗauka? Share magana kawai yayi.
Abdulmajid zaune kamar ɗan maraya ba in ba in. Abba ya ɗan rausayar da kai ya ce, "Maryam, wai har yanzu na cikin ɗakin nan ya ƙi fitowa?" Baki ta taɓe ta ce, "Yau ya fito tunda mu ɗin ne bai san gani?" Ga dai Abdul nan yanda ka sani na mutu bai wani walwala saboda Zaid. Baba Abba ya miƙe nufi ƙofa yana mita. An yaro da taurin kan tsiya, ya fi awa 4 a ciki fa. Ni wannan nake je mai makarta mai lahani. Cikin hali na ko in kula mai ta ce, "Yo ai yunwa ba kanwa uwa bace bare na uba. Da ya ji yunwa zai fito ya ci abinci." Alhaji Abba ya ce, "Bari dai je in gani." Ya shiga ƙwanƙwasa ɗakin, jiya kamar ƙofa a buɗe take. Yana tura ko ƙofar ta buɗe. Da sauri ya kutsa kai yana neman Zaid, shiru. Haka ya lalabe har toilet ba Zaid ba alamun shi. Da sauri ya fito ya ce, "Mero, bai ciki, wallahi baya nan." Dam gaban ta ya faɗi. To ina yaron nan zai je? Kadda ya tafi tona mata asiri ne. Da sauri ta miƙe suka shiga neman shi, duk gidan bashi ba alamun shi. Hankalin Baba Abba ya tashi mutuƙa. Mero ma ta ɗan tsorata. Baba Abba ya fita ƙofar gidan yana tambayar masu gadin gidan ko sun ga gilmawar Zaid. Duk suka ce ba su gan shi ba. Da sauri tare taxi yayi gidan Hajju yana mai roƙon Allah ya sa yana can. Hajju ta ji zancen bambara kwai. "Abba, ba kai ka ce min yau za ku ɗauko su a makaranta ba? Na me za ka zo kana tambaya ta in Zaid ya zo?" Cikin ruɗewa ya ce ba a gan shi ba ne, ba wanda ya san da fitar shi. Sun murta miƙe tana tafa hannu gami da salati. Tun daga nan suke tafasa neman Zaid, har police station sun je sun ba da report amma shiru. A hankali buɗe da shi ya sauke su akan agogon da ke makale a bangon ɗakin asibitin ƙarfe 4:45 na safe. Tab, wani irin bacci yayi haka? Ina ne nan? Daga hannu ya ji alamun drip. Da sauri ya kalla ni ya ga cannula sai ya sa kuka. Zai da ya ga tashin hankali, ya yi kuka har ya gaji. Sai wurin ƙarfe 7:50 na safe nurse ta shigo. Da murmushi a fuskarta ta ce, "Barka da safiya." Kai rau sai zuwa wani gefe don kanshi na matuƙar ciwo. Nurse ta ƙara cewa, "Ya jikin naka? Me kake buƙata?" Sai ce, "Ni babata nake buƙata." Nurse ta murmusa ta ce, "Kar ka damu, za su zo yanzu kaji." Kuka zai fashe da shi irin kuka mai haɗe da ihu. Da sauri nurse ta fita ta kira Alhaji a waya. Dama jiya da daddare ya bata lambar shi. Bayan zuwan mutumin ya zauna a gaban gadon yana mai kallon Zaid cike da shauƙi. Ya gyara wa Zaid zama ya ci abinci. Sai bayan da ya gama cin abincin suke kallon junansu. Mutumin ya murmushi ya ce, "Ya sunanka?" Sai da maimaita su biyu kafin Zaid ya ce, "Zaid Sada Abu." Da mamaki mutumin ya kalle shi ya ce, "Sada Abu?" Sai da ya gyaɗa kai. Mutumin ya tausaya wa Zaid don ya san labarin Sada Abu da matar shi sun mutu a hatsarin mota watanni 2 da suka wuce. Irin bai dai san shi sosai ɗin nan ba, amma Sada Abu mutum ne mai jama'a. In kai baka san shi ba, wani wanda ka sani ya san shi. Kuma dai labarin mutuwarsa ya dinga zaga kafafen yaɗa labarai kama daga jaridu, mujallu da sauransu. Mutum ya ce, "Ayya, sannu kaji, Allah ya ji kansu." Da sauri Zaid ya ce, "Ka san babana?" Mutumin ya gyaɗa kai ya ce, "Mutumin kirki ne mai kamala. Allah ya har ya mutu ba mu haɗu ba." Zaid ya fara hawaye. Mutum ya ce, "Ka yi haƙuri kaji, kowa zai mutu." Mutumin ya nisa ya ce, "Ni zan koma Kaduna yanzu. Zan bar note idan an sallame ka a kai ka gun danginka." Da sauri Zaid ya ce, "A'a, ni ba zan koma gurinsu ba." Da mamaki mutum ya ce, "Dan me?" Ya ce, "Saboda su suka kashe min baba da mama. Ni ma sun ce za su kashe ni." Mutumin ya ce, "A'a Zaidu, baban accident suka ƙone suka mutu, ba wanda ya kashe su." Ido tsaye ya ce, "Wallahi maman Majid ce, ai ta gaya min kuma ta gaya wa ƙawarta za ta kashe ni." Nan sai ya kwashe komai ya gaya mutumin iya abin da ya sani. Da mamaki yake kallon Zaid yana rattabo zance, ya gaskata maganar shi, ya yi amanna yaro kamar Zaid ba zai iya kirkiro zancen nan ba. Mutumin ya haɗi mai ya ce, "Shekara ka nawa?" Zaid ya ce, 11. "To Malam Zaid, ya zan yi da kai?" "Ka tafi da ni dan Allah, zan bi ka." Da mamaki mutumin yake kallon Zaid, can ya ce, "A'a, ba za ka bi ni ba. Ba zan iya tafiya da kai haka ba tare da sanin kowa ba. Zai yi kama da na sace ka ne. Haƙuri za ka yi ka koma gida." Ido a ƙeƙashe ya ce, "Ba zan koma gidan ba, in tafiya za ka yi ka tafi ka bani ni ma in yi tafiya ta." Can kuma ya fashe da kuka ya ce, "Ka taimaka min baba, ni yaro ne." A hankali mutumin nan ya fara hawaye. Baba Zaid ke ce mai abin da ya fi mai daɗi kenan. Anya zuwan Zaid gare shi ba dalili? Tabbas akwai dalili. Kallo ɗaya ma Zaid yaron ya shiga ran shi. Ta yiwu Allah ya turo Zaid gare shi ne don ya kasance ɗa a gare shi da ya rasa tsawon rayuwarsa. Amma kan ran shi da kare wani ra'ayin shi ya sa shi cikin matsala. Hakan zai iya ɓata sunansa. Hakan zai iya taɓa matsayi da ƙimarsa. Baya son a yi zaton kamar ya sato yaron ne, amma ya zai da yaron nan? In ya bashi bai san hannun wa zai faɗa ba. Ya daɗe yana tunani can ya ce, "Zaid, yanzu sauri nake yi, gobe Monday ina da aikin da zan yi a Abuja. A yau nake son zuwa Kaduna har in wuce Abuja. Banda time a Kano, yanzu zan tafi da kai Kaduna. Bayan na gama aiki zuwa Friday zan dawo Kano zan yi bincike na. Idan na ga abin da ka faɗa min ƙarya ne, in ka sake ka yadda na kama ka da ƙarya, za ka ga abin da zan maka. Da kai na zan kai ka gun ran da kashe ka." Ido tsaye Zaid ya ce, "Na yadda." Mutum ya ce, "Shikenan, bari in je in karɓo takardun sallama." Bayan likita ya rubuta wa Zaid magunguna, aka sallame su, suka kamo hanyar Kaduna, duk a tsorata Alhajin yake. Bacewar Zaid ya zaga ko ina a cikin unguwarsu, ba ma kowa ya san shi ba. Ba inda ba a je neman shi ba, Abdulmajid ya yi kuka kamar ran shi zai fita. Daren jiya sama Hajji da Abu ba su rantsa ba.
Mira ko da yamma ta fake idanuwa ta tafi gun Malam Dan Litinin Marmara dan ya mata aiki kar zai sake dawowa ko a batar da shi. Kai ya ma tura aljanu su kashe shi dan in ya dawo akwai matsala. Malam Dan Liti ya dariya ya ce, "Kar ki damu, gwara a kashe shi a huta, za ma ki fi kwanciya hankali." Nan take ta amince. Haka ta cika shi da kuɗi ta koma gida, har da ita aka bazama neman Zaid. Ikon Allah ya hana Malam Dan Liti ganin komai game da Zaid. Ko menene ke hana shi ganin Zaid ba ƙaramin garkuwa ba ne. To yanzu in ya ce da Mira akwai matsala za ta ga gazawar shi, shi ko bai so ya samu matsala da aikin shi. Abin mamaki wai malam da addu'a Allah sa kar a ga Zaid, ko an gan shi to sai dai gawar shi. Mu je dai zuwa Kaduna. Gida ne unguwa guda a Mando, Kaduna hanyar airport. Da wuya ka ga kekin gida mai girman gidan. Zai bai tashi cikin talauci ba, amma bai taɓa ganin babban gida kamar wannan ba. Gaban shi ya faɗi ya fara nadama biyo mutumin. Kada ya ce ɗan yankan kai ne. Mutumin ya lura da shi, murmushi ya ce, "Gidana ne kuma ni kaɗai ke zaune a cikinsa, sai masu aiki na." Zai dai kasa magana yayi, hon yayi da gudu mai gadi ya zo ya buɗe gate. Sanda zuwa uga, ciwon mai gadin. Mutum ya ɗaga hannu sama ya murmusa ya ce, "Thank you, Samuel." Ya kalli Zaid da yake tsorace ya ce, "Mu shiga ciki ko?" Zai bi bayan shi. Sai da suka yi ɗan tafiya kafin suka shigo ainihin gidan. Sanda zuwa ake ta shigo ana mishi, duk uniform ke sanye da jikinsu. Kuma abin mamaki duk maza ne. Mutum ya ce ma Zaid, "Mu je nuna maka ɗakinka." Ba tare da ya ce kuma bai bi bayan shi. Hawa sama suka yi kafin suka zo gaban wani ɗaki. Alhajin ya sa hannu ya buɗe ɗakin. Bakin zai ya faɗi ƙasa, ido ƙuri yake kallon ɗakin da aka ce nashi ne. Ko girman ɗakin zai kai girman ɗakin maman shi a Kano. Ɗaki ne wanda aka yi adon kwalliya da blue color. A hankali ya shiga yana bin ɗakin da kallo. Muryar Alhajin ya ji inda yake cewa, "Ka saki jikinka Zaid, ga TV nan ga TV game. Idan kana buƙatar wani abu ɗaki na na gefen ɗakinka. Ka zo ka sanar da ni. In kana jin yunwa ka kira landline ɗin can. Lamba 1 shine kicin. Sai ka faɗa masa abin da kake so su dafa ma, ka ji?" Kai kawai zai ya gyaɗa. Mutumin ya fita ya bar Zaid da tunani kala-kala. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na shida. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa.